والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da warhaka. Ta'aziyya ce nake so in gabatar ga ‘yan uwa masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. قال الله عز وجل: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. ‘Yan uwa musulmi, ina jajanta wa kawunanmu a bisa wannan imtihani da Allah ya jarrabe mu, ‘yan uwa masoya manzon Allah Tijjanawa, ‘yan uwa musulmi. Wannan jarrabawa ce mai girma. Kasa da sati ɗaya ko zuwa biyu, wayannan bayin Allah guda duk suna haɗe a guri ɗaya. Na gan su a taron Yobe, na gan su a taron Hadeja. Wayannan bayin Allah dukkansu yanzu sun yi wafati, sun koma ga Allah. A nan ne za ka iya gane cewa ita duniya ba komai ba ce, ba lafiya ba ne, ba rashin lafiya ba ne, a lokaci ne kawai. Shi bawan Allah nan ma, yadda nake ji labari ma, yana filin maulidi ne ya yi shahadarsa. Shi kuma Dr. Aliyu sun zo ta'aziyya na Saidi Abulfathi, suna komawa suka yi accident a hanya. Ko jiya na shekaran jiya ina hira da Dr. Hamza Sudani, dan yana cikin motan da aka yi accident ne, ya ce wallahi Saidi Dr. Aliyu kam jikin ba daɗi, sai dai a yi addu'a. Shi a lokacin ma ya kara ya shekaran jiya da muke magana. Ce sun samu wannan hatsari su biyu da suke baya, amma su biyu da suke gaba alhamdulillah, ya ce shi dai ta kai ya ɗan bugu, direban kam ma ba abin da ya same shi. Yanzu nan da yamma sai nake ganin cewa shi ma Dr. Aliyu Allah ya masa wafati, Allah ya jaddada musu rahama, wanda suka bari Allah ya kula da su. Amma ina mika ta'aziyya musamman ga Maulana Professor Makari a bisa wayannan rashi manya-manya guda biyu da ya yi, wanda yake ba shi ya yi ba, dukkanin uwa musulmai, Tijjanawa, duka wannan abin ya taba su, amma musamman shi kuma saboda kusancinsu da shi, na mika masa ta'aziyya sauran masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yanzu nan muna yi wa Imam Junaidu ta'aziyya, yake ce mun tun bayan wafatin iyayensa, ce bai mutuwan da ya taba shi, ya ce kamar na Dr. Ali, ce makusancinsa ne sosai, yake bani labari ga yanayin yadda suke. Ko da suka zo Bauchin ma suna tare, aka je aka yi sallah, sun je sun yi sallah ne ma a masallacinsa na Juma'a. Suka zo suka yi ta'aziyya, suka je makarantarsa sabo, suka je suka ci abinci, duk dai na ban labari har suka zo hotel. Da safe kuma sai suka kama hanya zuwa komawa. Allah ya gafarta musu. Haka shi yasa Allah ke cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat. Allah ya ce haka za mu dinga jarraba ku da abubuwa iri-iri, iri-iri. Ɗan adam dama yana cikin jarrabawa, amma dama Allah ya gaya mana cewa ga irin jarrabawan da zai yi, kamar na tsoro, wal ju'i na yunwa, naqsin min al-amwali, da karayan Dukiyoyi da kuma mace-mace, ga su nan dai duka. Allah shi ɗan adam yana cikin jarrabawa. Saboda haka Allah Subhanahu wa Ta'ala da ƙarshe sai yake cewa, wa bashiri sabiri, aiwa masu haƙuri bishara. Su waye ne masu haƙuri? Su ne allazina iza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Saboda haka na jajanta musulmai na duniya ɗaya, wayannan dukkan su bayin malamai suna kan sharafinsu kuma suna amfanar da duniya. Allah ya ɗauke su a lokaci ɗaya. Wannan sun je za su yi ta'aziyya su dawo, wannan ma an ce mun a filin maulidi. Kaga haka ne. Shi yasa manzo Allah yana gaya cewa Ibnu Umar, kun fi duniya ka annaka garibun aw abiri sabil. Kasance a duniya tamkar bako, tamkar kamar bako, aw abiri sabil, ko kuma mai sallake hanya. Kaga baka ga ta zama ba. Shine malamin zuhud yake cewa, ala innama dunya kamanzili rakibin anama khashiyan summa fi subhi rahil, tazawwad min ad-dunya fa innaka la tadri idza janna al-laylu hal ta'ishu ila al-fajr, tazawwad min ad-dunya fa innaka rahilun fala budda min yawmin tasiru ila al-qabr, walau ishta alfan summa alfaini ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila al-qabr. Saboda haka a guzurin soyayya da suka riƙe sa ya amfani su. Malamin zuhud yana cewa, ala innama duniya ka manzili rakibi, ita duniyan dama kamar masaukin matafiyi ne. Anama hashiyan summa fi subhi rahil. Matafiyi yana tafiya, in dare yayi zai sauka ya ɗaure dabbansa, ya ci abinci, ya huta, ya yi bacci, da safe kuma ya kama hanya. Yace duniyar gaba ɗaya haka ne. Shi yasa Allah ma ke cewa, wadrib lahum masalal hayati dunya kama'i anzalnahu minas sama'i fa akhtalata bihi nabatul ard fa asbaha hashiman tazruhu riyah wa kana Allahu ala shay'in qadir. Wadrib lahum masalal hayati dunya, buga musu kwatankwacin misalin duniyan nan, kama'i anzalnahu minas sama'i, kamar ruwa ne da muke saukarwa daga sama. An in ruwa ya sauka, abin da aka shuka da wanda ba a shuka ba gaba ɗaya sai su fito. Fatalata bihi nabatul ard, za gani duniya ta zama kore shar, amfani sun fita mai kyau. Watanni 2, 3 haka in ka fita daji zaka gani ko ina kore shar, abinci ya yi kyau, dawa sun girma, masara sun girma, shinkafa, abun gwanin sha'awa. Amma yanzu ka fita bayan gari ka gani, fa asbaha hashiman tazruhu. Dawa a wayi gari wannan masaran, wannan waken, wannan dawan kore shar ɗin nan sun bushe, an girbe, an yanka, iska ce kawai tana tafiya da karmamiya, ba komai, sun kare. Yace to kwatankwacin duniyan kenan. Shi ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da mutuwa bai zamanto masa a wa'azi ba, ba wani abin da zaka karanta masa ya wa'azantu. Misli haza ya amalin amilun. Saboda irin wannan ranar wani mai aiki ya je ya yi. Man sha'a falyu'min, sha'a mutum yana so ya zama mutum yana so kar ya zama mumin, mutum yana so ya zama sallah, kar ka yi sallah, mutum yana so ya zama mai zage-zage. Duk kai abin da ka ga dama, ka zaba wa kanka duk abin da ka ga dama. Misli haza, saboda irin wannan ranar. Ka zama mutumin kirki, ka zama mutumin banza, ka zama masu mai cin mutuncin mutane, ka zama mai yabon mutane, ka zamanto duk abin da ka ga dama ka zama. Shi yasa wata rana hadisi ya zo daga Allah sallallahu alaihi wasallam, ja'a Jibrilu ila nabi sallallahu alaihi wasallam faqala ya Muhammad ish ma shi'ita fa innaka mayyit. Ga wannan magana da sa ba daga shugaban halitta ake ba, da mu ake yi. Yace ya Muhammad ish ma shi'ita, ka rayu duk yadda kake so, fa innaka mayyitu. Wata rana zaka bar duniya, wata rana za a ɗauke a kai ka kabari. Ish ma shi'ita, saboda ka rayu duk yadda kake so, ka zama mutumin kirki, ka zama mutumin banza, ka zama mashayin giya, ka zama baka sha, ka zama to baka cin haram, ka zama to kana cin haram, duk wanda kake so dai kana so ka ɗauka, ka ɗauka. Ish, ka rayu duk yadda kake so. Wa ahbib man ahbabta, ka so duk wanda kake so, ka so duk wanda zaka so, fa innaka mafariqahu, wata rana zaka rabu da shi. Duk yadda kake so, ka so babanka, ka so jatanka, ka san ƴan uwanka, a ka so wannan aboki ne, a wannan aminci ne, a wannan, ka so duk wanda zaka so a duniya. Innaka mafariqahu, wata rana sai ka rabu da shi, wata rana sai ka rabu da shi. Wa amal ma shi'ita, ka aikata duk abin da kake so, fa innaka majziyun bihi. Wallahi tallahi sai an saka. Akwai ranar sakamako, akwai ranar yawmal kiyamati, akwai yawmuddin, ranar sakamako tana. Saboda haka wa amal ma shi'ita, ka zagi wanda kake so, ka kafirta wanda kake so, ka fitar da mutanen da ba kake so, ka sa su a musulunci, ka cire wanda ka duk abin da ka ga dama, ka yi ashar, ka ci mutunci, ka duk abin da kake so, ka ki sallah, ka ki yin azumi, ka ki ba da zakka, ka ki yin aikin hajjin, duk abin da kake so ka yi. Wa amal ma ashita, in kana so ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zakkan, ka zama mutumin kirki, ka zama mai amana, ka zama mai adala. Wa amal ma ashita, ba a ce ka yi haka ba. Shi yasa Allah ya ce fariqan fil jannati wa fariqan fis sa'ir, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafuran. Hanya biyu ce, lahiran gida biyu ne, ba na uku, aljanna da wuta. Saboda haka wa amal ma shita, ka aikata duk abin da ka ga dama, fa innaka majziyun bihi. Wallahi ta'ala saka mu. Haka wayannan bayin jaddada musu rahama, su wannan shi Dr. Aminu da yamma nan cika bayan accident da suka yi kwanan ce a mika ta'aziyyar mu iyalansu, mata, ƴaƴan, dangi, masoya na sallallahu alaihi wasallam, musamman a samakan mika masa ta'aziyya, ya rabu da masoya ɗan makusanta, suna cikin da'irar tafiyansa, makusanta ainin masa bisa wannan rashi guda biyu manya-manya da ya shi ne dama cikin musulmi, musamman kuma ɗan masoya na hakkin musulmi a guda biyar ne kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam bisa wannan sauka cewa su masa sallah, raka shi, idan abin baƙin ciki ya same shi masa ta'aziyya, farin ciki ya same shi masa murna, idan ya yi atishawa, in ya yi hamdala amsa masa. A cikin musulunci, musulmi su addu'a su sada su da sallallahu sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad
الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.